Masu kallon mu, barkanku da saduwa da mu a cikin wannan shirin naku mai farin jini, shirin A Duniyarmu, wanda yake zuwa muku da harshen Hausa da kuma harshen Turanci. Kamar yadda muka sani, muna tattauna akan abubuwan da suka shafi ilimi, abubuwan da suka shafi siyasa, tattalin arziki, zamantakewa da kuma tarihi. A yau muna tare da Malam Sanusi Umar domin mu tattauna da shi akan wani bincike da ya akan abin da ya shafi aure, saki da kuma abin da ake kira mutu'atu dalak. Malam Sanusi, barkanka da zuwa wannan shirin namu na A Duniyarmu.
To, bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan shiri mai albarka, ne mana sallama irin ta musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ka yi min tambaya akan abin da ya shafi kalmar mutu'a. Kalmar mutu'a ita kanta kalma tana nufin jin daɗi, shi ne kalmar mutu'a. Amma binciken da na gudanar, na gudanar da shi ne akan mutu'atu talaq, domin cewa akwai mutu'atin nikahi, shi ne kamar auren mutu'a. Akwai abin da ya shafi mutu'atul hajji, shine mutu'a ta tamattu'i, a hajji na tamattu'i. Akwai abin da ya shafi mutu'a, shine mutum ya ji daɗi da dukiyar matarsa ma'ana. Sannan kuma akwai mutu'atul ɗalaƙi, ita ce wadda na yi bincike a kanta. Ita mutu'atul ɗalaƙi kalmomi ne guda biyu, da mutu'a da at-talaq. Ma'ana kalmar mutu'atul ɗalaƙ shine kalmar shine fage da na yi bincike a kansa, daga a kansa ne bincike.
Masu sauraro za su so su ji menene mutu'atu dalak.
To, malamai na mazhaba da yawa sun yi bincike kuma sun yi kai kawo, sun yi maganganu akan me ake nufi da shi kansa mutu'atu talaq. Sannan shi kansa wannan mutu'atu talaq, wato wani abu ne wanda ya samo asali daga Alƙur'ani da kuma sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutu'atu talaq yana nufin cewa wani guziri ne da ma'aurata ko kuma miji zai ba wa matarsa bayan ya sake ta. Allah ya yi magana a cikin Suratul Baqara a waje guda biyu, ya yi magana a cikin Suratul Ahzab, sannan akwai hadisai da suka bayyana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai matar da ya aura ya bata mutu'a, ma'ana ya bata bayan ya sake ta, ya bata wannan mutu'a din, ma'ana kyauta da ake bayarwa bayan aure. Kuma Allah Ubangiji yana cewa babu laifi a wajen ku idan kun saki matan ku matuƙar ba ku taɓa su ba, fa umatti'uhunna, ku ba su mutu'a gwargwado abin da yake mai hali gwargwadon halinsa, mara shi gwargwadon abin da yake da shi. Shine ake nufi da mutu'atu talaq. Eh, akwai dalili da yasa mu ba zan iya cewa ko ina ba, zan iya magana ne akan jurisdiction ɗinmu, ma'ana yankinmu, inda kusan cewa misali arewacin Najeriya kamar nan ne kusan dukkan wata Najeriya ma generally mazhabar Imam Malik ita ce mazhabar da aka riƙa wajen gudanar da dukkan hukunce-hukunce a kotunanmu da kuma zamantakewar mu ta rayuwa. Don haka matsayin da shi mazhabar Imam Malik ta ba wa mutu'atu talaq yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa mazhabar mutu'atu talaq ba ta shura cewa da yawa mutane sun yi idrakin ta ba, domin ba a fiya wanzar ko aiwatar da ita a kotunan mu na shari'ar musulunci ba. Amma shine dalilin ma, ɗaya daga cikin dalilan da ya sa aka yi bincike a kanta, domin a ga yaya za a yi hakan mutu'atu talaq ɗin a yi amfani da ita yadda kotunan mu ko kuma za a haskawa masu yin doka su gane muhimmancinta da kuma irin abin da za ta kawo wajen maslaha na zamantakewar rayuwar auratayyar miji da mata.
To Malam Sanusi, me ya ja hankalinka akan yin wannan binciken?
Gaskiya akwai dalilai da suka ja hankalina akan yin wannan bincike. A matsayina na lauya, ina zuwa kotuna, ina zama kuma a matsayina na malami a makaranta wadda ta ƙunshi mata da zawarawa, ya bani dama na ganawa da mata da yawa wajen gano cewa musamman kotuna da yawa daga cikin mata su suka fi faɗawa cikin gararin rayuwa. Za ka samu cewa mace ce an aure ta, tana yarinya, ta bar iyayenta, ta bar gidansu, ta zo wajen miji, ta zo ta zauna tana yi masa dukkan wani abu da ta saba.
Na rayuwar zamantakewar kula da 'ya'yansa, kula da abincinsa, kula da abincinsa. Lokaci ɗaya kawai zai bushi iska ya ce kawai na sake ki, fita. Fitan nan da za ta yi, wato sakin nan da ya mata ya rusa mata rayuwarta gaba ɗaya ta tattalin arziki, ya rusa mata rayuwarta gaba ɗaya ta zamantakewa, ya rusa mata rayuwa ta cewa ta baro iyayenta ma ba ma ta san me ta ina ma za ta fara ba. Don haka sai addinin Musulunci ya ba da wannan a matsayin kamar wani tukwici, ya sanya maza cewa yayin da suka saki mace su ba ta wannan mutu'a ɗin domin ya zama mata wani tanadi ko kuma wani abu da za ta riƙe domin ta samu abin da za ta iya yin amfani da shi wajen gudanar da rayuwarta. Yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa na yi wannan research. Dalili na biyu shine, kamar dai da na faɗa, za ka ga mafi akasarin matan da suke zuwa suna roƙe-roƙe da barace-barace, yawanci in ka tambaye za ga da ƙarshe sakin aure ne. Sannan yawanci matan da za ka ga suna zuwa kotuna suna neman kotu ta ba da kuɗin ciyarwa na yara, although shi wannan kuɗin ciyarwa na yara ne tunda sun rabu, to amma haƙiƙa da a ce misali miji ya ba ta kuɗin saki da zai sake ta, wato wala'alla da zai iya rage mata wannan zafin da raɗaɗi na bibiyar shi kansa mijin. Sannan kuma abu da na gane cewa muna da babbar matsala a zamantakewar mu ta rayuwa shine yawan sake-saken aure. Yanzu yanzu nan za a yi aure, gobe sai ka je ka tarar da an saki mace. Yanzu idan na baka ƙalubale cewa da wahala a dai unguwoyinmu na cikin misali da Kano, ka zo cikin gari, ba sababbin unguwoyi wanda yara ne suke tarewa a unguwar ba, tsofaffin unguwoyi, da wahala ka je gida ɗaya biyu baka samu a gidan nan an saki aure ko kuma an sako 'yar gidan ba. So da haka sakin aure ya zama mana kamar wani abu kamar ruwan dare. Kuma sannan wani zubin ma idan an saki matar ta zo ma, wani zubin ba ma inda za ta zauna. Su saboda haka yayin da aka ce maza za su rinka biyan wannan kuɗi na mutu'atu talaq kamar yadda Allah Ubangiji ya faɗa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata, a yi doka ta zama haka, to zai rage yawan mace-macen auren da ake babu gaira babu dalili. Ya zama da sai aure da dalili ya kamata a yi sakin aure. So wa'ansu raɗaɗin cewa ya san cewa ba zai ɗauki wani abu na dukiyarsa ya bata, kuma gwamnati ta sa wannan abun wani abu ne wanda zai iya jan hankali, wanda zai zama mai zafi da raɗaɗi akan wani, to za a ga yawan mutu mace-macen auren zai ragu. Kuma mutuwar aure kowa ya sani cewa tana haifar mana da matsaloli marasa adadi game da zamantakewar yaranmu, shiga yara harkar shaye-shaye, saboda babu uwa babu uba yara suke rayuwa. To wa'annan abubuwan to su ne dalilin da ya sa na yi tunani na ga cewa ya kamata in zurfafa bincike akan wannan fage, in ga cewa in na yi binciken, wannan bincike nawa ya iya sa in ja hankalin mahukunta su kalle shi, ko a samu wani abu wanda zai iya kawo wani sauyi game da rayuwar da muke zamantakewar mu ta rayuwar aure, auratayyar da muke ta yau da gobe, da kuma mace-macen aure da kuma wahalar da mata suke sha bayan mutuwar aure. Shine dalilan da ya sa na yi wannan bincike nawa.
Allah ya saka da alheri. Waɗanne hanyoyi ka bi wurin gudanar da wannan binciken?
Na bi hanyoyi kamar guda biyu wajen gudanar da bincike akan wannan maudu'i na mutu'atu talaq. Wato na yi amfani da, to an yi mun izini in faɗi kalmar Turanci, na yi amfani da abin da ake ce masa empirical research, na yi abin amfani da wanda doctrinal research. Shi doctrinal research shine research ɗin da na yi bincike a littattafai na manya-manyan malamai na mazhabobi da kuma journals, ma'ana muƙaloli da malamai suka wallafa, da kuma wato interview in ji malamai akan haka ne, wannan kenan. Sannan na yi empirical test, empirical research. Shi empirical research shine na je na raba questionnaire, ma'ana takardar tambayoyi ga wanda nake tunanin su ne kamar wanda zan yi amfani da su a matsayin research ina, ma'ana mata wanda aka saki da kuma mazan da suka yi saki, mafi akasari su na rarrabawa. Na farko na yi tambaya akan sun ma san mutu'atu talaqin da kuma tambayoyin da na yi. To wannan tambayoyin sun bani amsoshin abubuwa da yawa da nake nema. To wannan haɗa shi empirical research ɗin da na yi da kuma doctrinal research shine ya bani dama wajen gudanar da wannan binciken na da na yi.